'Yan Kannywood sun yi matuƙar jijjiga da mutuwar Wasila Ismail. Tabbas mutuwa wata aba ce wadda kodayaushe tana faruwa, kowane lokaci tana faruwa, amma har yanzu an ƙi sabawa da ita, kuma har abada ba za a saba da ita ba. Duk lokacin da ta faru takan zamo tamkar sabuwa, tamkar ma ba a taɓa yin ta ba sai a wannan lokacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya sa ki tafi sa'a. Allah ya sa ki tafi sa'a. Allah ya miki rahama.
Wasila Ismail, duk da cewa ba yanzu ne ta yi shura ta yi tashi a Kannywood ba, ta yi tashenta tun shekaru aru-aru da suka wuce. Kawai dai ta dawo cikin masana'antar ne ta Kannywood bayan aurenta ya mutu da mijinta wanda jarumi ne a masana'antar, wato Al'amin Ciroma, wanda bayan dawowarta Kannywood ta ɗan shiga wasu fina-finai ɗaya biyu, amma dai ta fi ƙarfi a bayan fage, wato ayyukan bayan fage a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Al'amin Ciroma da shi da marigayiya Wasila, Allah ya azurta su da samun 'ya'ya biyar a lokacin da suke tare a matsayin miji da mata kafin auren nasu ya tarwatse, kowa ya kama gabansa. Sai dai ɗaya daga cikin 'ya'yan nasu guda biyar tuntuni ya riga mu gidan gaskiya, wato ya rasu. Nan kuma da kuke gani tsohon mijin nata ne, wato Al'amin Ciroma, da shi da 'ya'yan da suka haifa sun je har kabarin marigayiyar suna mata addu'a. Allahu Akbar. To Wasila dai duk da cewa ba yanzu ne take tashi a masana'antar ba, ta yi tashanta ta gama tun shekarun baya, amma duk da haka mutuwarta ta yi matuƙar jijjiga 'yan masana'antar. Mutane da yawa sun yi kuka a dalilin wannan mutuwa ta jaruma Wasila Ismail. Ga kuma wani rahoto a taƙaice wannan shafin RFI Hausa suka haɗa.
Duk wanda ya zo ya ga irin al'umma mata da maza da suka sallace ta, ai abin a mace murna.
Assalamu alaikum, sunana Mansura Isa. Mu ma dai yanda kowa ya ji, mu ma haka muka ji, da yake ina azumi, azumin Arafa ɗinnan da ake na kwana 10 nan. So mun zo na dab da zamu sha ruwa da ni da su irin su Ladidi Tubules, Mama Sadiqa da sauransu, muna ta shirye-shiryen shan ruwa. Kawai sai akwai wani ana ce mai Dan Small, sai ya kira ni, sai ya ce min, "Hajiya." Na ce, "Na'am." "Wai kin ji fa Allah yi wa Wasila rasuwa." Ce, "Wace Wasila?" "Wasila Ismail." Ce, "Da Allah kaka kawo wannan zancen." Na ce, "Haba, ya za?" Na ce, "Da Allah ka bar wannan zancen dan Allah." Sai ashe suna tare da shi Uncle Ali Alinu. Sai Uncle Ali sai an shi wayan a hannun shi, sai ya ce, "Kin san cewa dai ba zan miki ƙarya ba, wallahi da gaske fa ya yake Wasila ta rasu." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," and that is it. Ban san me ya faru daga nan ba. To sai kiraye kiraye mutane suka fara kira na, wai da gaske ne, wai da gaske ne? Na ce, "To Uncle Ali ne da ya gaya mu, tunda da ya gaya mu dai ba zan karyata shi ba, tunda na san alakar su, kuma na san shine kamar shugaba a Kannywood din gabaki dan wani abu ya faru ma shi ake gaya wa duka Kannywood din." To daga nan dai muka yi waya, na kira namba Anti Wasilan, ita Ra'isan ta ɗauki waya ta ce wallahi da gaske ne Allah ya wa maman mu rasuwa. To muka ƙoƙarin dai muka nemi, da yake dare yayi lokacin an kusan shan ruwa, muka samu da muka sha ruwa, muka nemi mota da sassafen nan muka taso muka zo, don mata muna ta sare ma ko Allah zai sa mu samu jana'izar ta, da ni da Hadiza Kabara da Hauwa Waraka da Mama Sadiqa da Ummi Gombe da Ladidi Tubles da Aisha Golden. Muka taso tun daga Kano, mu ma muka zo domin mu ma mu musu taziya, sannan kuma mu ga ta inda za mu iya taimakawa a matsayin mu na da muka ga muka ɗauki Anti Wasila kamar 'yar uwa, an ga an zama ɗaya ana tare, kuma kowa ya san situation, ba sai mun fito mun faɗa ba da sauransu. Kuma mu ga yadda mu ma za mu iya taimakawa yaran da ta bari a baya, inda za mu iya making impact a rayuwarsu. Kuma mun san cewa ba za mu iya maye
Maye gurbi.
Na san ba za mu iya maye gurbin ta ba, but insha Allah na tabbata za mu iya ci ƙoƙarin mu mu ga cewa mun faranta wa 'ya'yanta, because I know Aunty Wasila inda take son yaranta, inda take duk wahala da Aunty Wasila ta sha a duniya akan 'ya'yanta ne. Ta so Allah ya mata, amma kaddaranta daban yake da abin da ita take tunanin cewa za ta iya yi.
Allah sarki rayuwa.
Hakika yanayin Mansura Isa ya nuna cewa wannan mutuwa ta Wasila Ismail ba ƙaramin taɓa ta ta yi ba. Mutuwar ta shige ta, ta jijjiga ta, kawai sai dai haƙuri. Yanzu kuma bari ku ji kalamai daga bakin wata tsohuwar jarumar da ita ma an daɗe ana damawa da ita a masana'antar, wato Hadiza Kabara, inda ta faɗi abin da ta sani akan marigayiya Wasila. Allahu Akbar.
Ni dai suna na Hadiza Muhammad Sani, amma an fi sani na da Hadiza Kabara, ko ka ce ta Kabara. So mace ce mai mutunci, mai karamci, wacce ke ganin mutuncin mutane. Ba ta son hayaniya, tana son zaman lafiya. In ka zauna haba haba, ya za a yi kaza kaza, za a taimaki yara, yara kaza, kar ku bari yaran ku su yi kaza. Ki yi ƙoƙari, ita dai kawai magana akan yara, akan yara. A yi ƙoƙari yaro ya samu abu mai kyau, ilimi mai kyau, rayuwa mai kyau.
Maganganun da ake a kanta cewa ita mai son a taimaka wa mutane ne, alhalin ita ma tana buƙatar
Wallahi, wallahi, ni ma sai jiya, ba na son kama sunanta, sai jiya da muke waya take gaya min, tana kuka tana gaya min. Ta ce ban taɓa gaya kowa ba. Akwai wanda ta kira namiji ta gaya mai. Na ce mai isa bai faɗa ba? Ai da an faɗa, da ta faɗa. Kin san akwai mutumin da yake son sirri, wanda yake son zurfin ciki, wanda yake son Allah ya taimake shi, baya son ya faɗa. Ya da kin san abun mu yan fim, magana ta shiga social media sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Kai kanka da kai abin sai ka ji me yasa ka faɗa, me yasa ka ce a taimake ka.
Babban aminin Adam A. Zango, wato Jamilu Kocila, shi ma ya bayyana wani abin al'ajabi kuma abin farin ciki akan wannan mutuwa ta Wasila Ismail. Ga kuma abin da ya ce kai tsaye daga bakinsa.
To, iya shaida da zan iya badawa, shekaran jiya ne ko sai na ga chat ɗinta: "Kana lafiya ko Cila, ya matarka, lafiya ne?" Sai na ƙara mata chat, na ce mata, "Lafiya dai ko?" Ta ce min ba komai. Kuma alal haƙiƙa a halayyan Wasila tana da zurfin ciki. Gaskiya mace ne mai zurfin ciki. In ba kana tare da ita ba za ka san abin da ke damunta ba. Ni ban ma taɓa sanin tana da low sugar ba, saboda zai wahala a kwana ɗaya, kwana biyu ban mata magana ba ta min magana. To, mace ce wanda take kuma Wasila tana da wani halayya a masana'antar fim. Suna da ƙungiya na tsofaffin matan 'yan fim, duka ƙawayenta sun san irin gudunmawa. Ni kaina a iya shaida da zan iya ba da, ni za ta iya kira na ta ce ya kamata a taimaki wani.
Ce tana yawan cewa a taimaki mutane, alhalin ta fi kowa buƙatar taimako.
Shi yasa na ce miki tana da zurfin ciki. Ta sha cewa in yi ma wani magana, yi ma Adamu, yi ma waye magana a taimaki wani, kuma a taimakon ita take sawa. Na rantse da Allah ba ta taɓa min magana ba. Na rantse da Allah ba ta taɓa ce min ko Cila ina da wata matsala ba. Makwabtansa, tun da na fita na juya moto da muka aje ta muka ce za a mata wanka, wallahi abin da suke ce min, wannan mutuniyar kirki ce. Duk wanda makwabcin shi ya shaide shi ya samu dacewa. Allah na ta nuna mana aya. Mutane suna za ki ga ana aibata mu, amma gawan mu sai ta kyau, saboda ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Za ki ga ɗan fim waye ai ta zagin yan fim, ai ta zagin wannan, ana son mu kuma, amma in aka zo gawan mu sai kai ta mamaki. Duk wanda ya zo ya ga irin al'umma mata da maza da suka sallace ta, ai abin a mata murna ne. Ni ba abin in yi kuka ba ne, abin in mata murna ne, saboda manzan Allah ne ya faɗi duk wanda mutane 40 na kirki suka sallace shi, to ban san iya adadin mutane rububi ake yi. Sai dai mu mata fatan Allah ji kanta.
Akwai wata mata tsohuwar furodusa a masana'antar Kannywood, wato mai shirya fina-finai, mai suna Hajiya Fatima Lamaj. Bari mu karkare muku da abin da ta faɗa akan marigayiyar, wato Wasila Ismail.
Shock ne da ban taba samun irin ta ba. Na san mai gida na ya rasu, amma hannu na ya rasu. So in fact, rabona da na ji mutuwa irin na Wasila, gaskiya na manta. Zan je meeting ne na AGN, sai tsohon mijinta Alamin Ciro ya kira ni, ya ce, "Anti, Kin san Wasila ta rasu? Na yi salati. Because a jiyan yake gaya min da safe cewa yaran sun kira shi cewa Wasila fa ba ta da lafiya. Sai na ce ku yi magana da ita, ya ce ya yi magana da ita. Ya ce to alhamdulillah, ya kuka yi? Ya ce ya tambaye ta ta je asibiti? Ta ce ta je. Kin sha magani? Ta ce ta sha magani. Sai nake gaya mutu dan Allah ya kula da health ɗinta. Sai ce to wannan shuga da ke damunta abun ya yi yawa, yana bukatan constant kulawa. Nan muka tsaya da magana da shi sai mutuwa. Ina zuwa na ga Wasila na ce Allah mai iko. Domin akwai wasu discussion da muke yi da ita da ba zan ma iya faɗin shi ba. But ni na san cewa we have a good relationship. Kuma insha Allah, despite the fact that Wasila ta rasu ba ta rasu ba, akwai Wasila da yawa a industry. Mu ba za mu bai 'ya'yanta su galabaita ba, ba za mu bari su wahala ba. Duk iya ƙoƙarin iyawanmu za mu yi akan 'ya'yan Wasila.